أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Baya ka yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna gode Allah subhanahu wataala da ya ƙara haɗa mu a wannan fitowa ta 24 a wannan shiri mai albarka, ma'ana gida mai cike da sa'ada. A darasin baya mun karkare magana ne akan abin da ya shafi harkar kwalliya da ado, cewar wannan haƙƙi ne namiji akan matarsa, wajibi ne mace ta wa mijinta ado. To waɗanne abubuwa ne ya kamata ta lura da su gurin wannan ado ɗin? Na farko, abin da mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mace a ce tana lura da shi koyaushe, tana tsaftace shi, na farko shine bakinta. Baki yana ɗaya daga cikin abubuwa masu tasiri, domin da shi ne za ta fuskanci miji ta yi masa magana ko makamantar irin waɗannan abubuwa. Har in aka zo abu ya yi nisa a zama na irin rayuwar aure da yanayin harkar jin daɗi da biyan buƙata, shine da shine zai iya tsotsar bakinta ko ya mata kis ko makamantar irin waɗannan abubuwa. Duk wannan wasu abubuwa ne da suke ƙara mai bunƙasa rayuwar aure da jin daɗi a tsakanin ma'aurata. Duk lokacin da ya kasance bakinki yana ɗoyi, bakinki yana wari, baki gyara bakinki, to ki tabbatar da cewar mijinki ba yadda za a yi ya iya zama da ke kusa da kusa. Sai dai kasance me kina magana nan gurin yana can nesa yana sauraron ki. Wance ya aka yi, kina matso shi yana ja baya, kina matso shi yana ja baya. Kin ga kin zama kenan kamar wata dodo ko wata dabba ko wata kura ko waye da makamantar irin waɗannan abubuwa. Wanda kuma za ki iya zuwa ki gyara wannan ɗin. Duk lokacin ki ɗauki ka'ida, duk lokacin da ya kasance kin ci abinci, kina gama ci abinci, domin me a ɗabi'a ta haƙora lokacin da mutum ya ci abinci ko nama ko makamantansu ko miya, ko wace irin miya ce, abubuwa sukan maƙalƙale masa a bakinsa, a haƙoransa. Lokacin da ka gama cin abinci, kasance ko baki da makilin da zaki goge bakinki, abu mai matuƙar muhimmanci shine ki samu aswaki. Aswakin nan yana nan gashi nan, zaki iya samun bishiya ta darbejiya a karyo miki, in ma baki da kuɗin da zaki sai aswaki mai kyau kenan. Ki samu wannan ki goge bakinki. Aswakin nan babu abin da bai bari ba, ya fi albarka, ya fi kyau, ya fi wannan akan ma shi karan kansa wannan abin da bature ka mana na makilin ɗin nan. Ki samu ki aswaki, ki samu aswakin ki, ki goge bakinki. Idan kina da ban da shi, kina da wani abun ki ƙara. In ban da shi ma akwai abubuwa yanzu da ake fesawa a cikin haƙora wanda suke sa baki ƙanshi da makamantansu, ki saka, musamman in ki kasance kin ci abin da ya kasance yana da irin warinsa zai dawwama a baki. Akwai nau'uka na wasu abincikan da idan kika ci su za su dawwama miki a baki. To ya kamata ki lura da wannan gurin gyara bakinki, ya kasance dai mijinki bai ji wani abu na wari a tattare da ke ba. Akwai mutanen da zaka gani suna yawan cin albasa. Albasan nan tana da matuƙar muhimmanci a jiki, amma mai duk da muhimmancin ta, kina cin ta zai kasance bakinki kuma ya riƙe warinta. Akwai wanda shi kuma ga baki ɗaya a duniya baya son warin albasa. To ki lura, lokacin da ya kasance kin ci wannan albasar, to kina cin ta, amfani da za ta yi miki a jiki kin samu, to kuma ya kasance ki je ki tsaftace bakinki, shine ki wanke shi da ki yi aswaki ta hanyar yin aswaki ko kuma me ta hanyar saka masa mai na zamani na goge baki ɗin nan da sauransu. Abu ne mai matuƙar muhimmanci wannan. Amma abin da zaka gani na wata za ta ci abinci sai ta yi kwana biyu tana cin tuwo, ta ci miyar kuka, ta ci miyar kaza, ta ci kaza, ta ci duk bakinta, duk inda kai wani karin kana ganin bakinta har wani na da wani gamsa kuka gamsa kuka yake yi saboda masifar bala'i. A lokacin da yaushe mijinki in ya zo kwanciya da ke ko kuka zo kuna wasa zai ji daɗin ya tsotsi bakinki? Yaushe zaki ji daɗin, zaki sa ran wai mijinki har zai zo nuna miki soyayya da zai kai ya ringa tsotsa bakinki kowa da sauransu? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda ya kina buɗe bakin ba ma maganar ya tsotsa ba, daga nesa ɗin nan ko da ɗan kusa kusa kike da shi kina magana, warin bakin kina dukansa. Yaushe zai samu nutsuwa da zai tsaya ya saurare ki? Yaushe zai samu nutsuwar da zai je hankalinsa ya kwanta da ke? Yaushe zai samu nutsuwar da zai zauna har ya zauna ku hira, hira ta jin daɗi da zai zo ma ƙarshe da za ta zo ta tayar muku da hankali ƙarshe har ku ji cewar kuna son ku biya juna buƙata? Yaushe zai iya zaunawa ya riƙe ki ku yi wasanni lokacin kafin ku sadu da juna? Ba zai yi ba, bakin ki yana ɗoyi. Kuma akwai abubuwa masu muhimmanci, ƙananan abubuwa da za ki yi wanda zai iya tafiya miki da wannan warin bakin da aka bai kamata ba. Sai albasan nan suna sa warin baki, duk da muhimmancin ta in kika yi sai ki amfani da su. Tafarnuwa tana da muhimmanci a jiki, tana da magunguna da yawa burjik.
Amma kuma tana sa baki ya canza yi wani haka. Wannan akwai waɗanda ba sa son irin wannan warin tafarnuwar. To ya kamata idan kika ci ta ita ma, saboda amfanin da kike sa rai za ta yi miki a jiki, to ya kasance ko me kin ɗauki matakin kautar da wannan warin nata. Wannan kenan. Akwai kuma matar da ya kasance a cikin al'umma zaka gani namiji ko mace akan samu wanda yana da ɗabi'ar me wannan kawai haka nan bakinsa yana wari sakamakon wasu cututtuka da suke cikin cikinsa ko makamantansu. To in ya kasance wannan na larura ne, na rashin lafiya ne, wajibi ne ki je gurin likita, mijinki ya kai ki gurin likita, ku je a duba a baki magunguna. Saboda matsalar warin baki wallahi ba ƙaramar musiba bace ba, ba ƙaramar musiba bace ba. Ba mijinki kadai ba, akwai wanda da yawa ba za ki iya mu'amala da su ba a rayuwa. Sai kasance ki dinga ganin cewar kullum rayuwa ki tana cikin kunci, an ware ki da makamantansu. Domin mai ba wanda zai iya zuwa ne ya iya jurar kina masa magana bakin ki yana ɗoyi, ko da kuwa mace ce yar uwarki. Sai dai wanda ya zama miki dole, iyaye da makamantansu. Don wannan ba yadda za su yi, KS ce dole a yadda kike ɗin nan dole ne su wannan, amma su ma din karan kansu suna cutuwa, balle kawayenki, balle kuma uwa uba miji. Ya kamata ya kasance a dinga lura da irin wannan harkar baki. Yana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci. So da za ki ga akwai wanda shi a ɗabi'ar macen ba abin da take so a lokacin da suke tare da miji ana wasannin da sauransu, kafin a kai ga maganar biyan buƙata, irin me ya ringa wasa da bakinta, tsotsar bakinta da makamantar irin waɗannan abubuwan. To fa da haka ba mijin da zai iya jurar ya kai bakinsa ko ya kai kansa ma kusa da bakinki kina fama da ɗoyin baki. Ba wanda zai doshe ki bakinki duk gamsa kuka. Ya zama wajibi ya kasance ki ba wa bakinki muhimmanci gurin tsaftace shi. Sai kuma abin da ya shafi harkar jiki. In muka zo harkar jiki, akwai sassa da ya kamata mace ta ba da muhimmanci gurin gyara su. Na farko a cikinsu shine mai hammata. Guri ne da Allah subhanahu ta'ala ya tanade shi, a tattare da shi akwai gashi da yake fitowa. Addinin musulunci saboda wannan akwai lokuta bai ba da addinin musulunci zai ce kar mutum ya zauna sama da kwana 40 bai cire waɗannan gashi kan na jikinsa ba. Saboda me? Addini ne mai tsafta, addini ne da ke kula da tsafta da makamantansu. Saboda iya wannan kwanuka 40 din su ne kusan iya kwanukan da zaka gani cewar mutum gashin in ya fito bai iya zame wa mutum cuta ba, bai iya ɓoye dauɗa ba a gurin. Amma daga ya wuce wannan lokacin, kai karan kanka sai ya dame ka. Ke karan kanki suka wuce wannan kwanukan da shari'a ta ɗiba sai sun dame ki a jiki. Za ki dinga gani suna wani na sana so, suna wani dabbar da suna wani dunkule dauɗa tana shiga cikinsu da makamantar irin wannan abubuwa. Sai ki ga yana wani wannan na da sauransu. Sai ki ga ɗan aiki bai kai ya ka ba, ɗan motsi zaki je nan da can gurin kawai ki dinga jin gaba ki ɗaya jikinki ya canza, yana wani irin wari sakamakon mai wannan gumi, ruwa na gumi da ya haɗu a cikin hammatar ki dama kuma ga dauɗa, ga shi karan kansa gashin, ga makamantar irin wannan abubuwa. Gaba ɗaya sai ki ji ki wata iri, ke karan kanki a kanki kina tsana kanki, balle kuma ki tunanin wai mijinki ya doshe ki ko ya zauna ko ya riƙe ki ko ku yi wani taɗi da shi ko makamantar irin wannan abubuwa. Saboda mai gabaki ɗaya jikinki ne yake wari, yake ɗoyi. To ya kamata ya kasance mace ta ɗauki wannan tsarin, lalle ne ta tsaftace gashin da ya shafi harkar gashin hammata da kuma gashin gaba. Shi ma ɗaya daga cikin abin da yake da matuƙar muhimmanci, musamman akan abin da ya shafi harkar biyan buƙata. Guri ne da miji wani yana son ya yi wasa da gurin, ya shafa shi da waye da sauransu. Amma koyaushe ya zo ya doshi gurin na ya ji shi yana wani kinkim, tunda dama guri ne da yake arfai haka, koyaushe gumi da waye makamta irin waɗannan abubuwa suna bujarwa gurin. In ya kasance babu tsabtace shi, ba gyara shi da sauransu, sai kasance ba ma wai shi iya gashin ba, abin da ya shafi ariyar gurin gabaki ɗayansa yana za ki dinga yana wani irin bashi bashi haka, yana wani irin wayi mara kyau, mara daɗi. Wanda kuma kai tsaye wannan yana da alaka lokacin da miji ya zo kusanta ki, ya ji wannan gurin yana wani irin wari ya haka da sauransu, haka dai zai ko da dai yana da larurar zai biya bukatarsa da ke, amma ka zai yi shi yayi ya gama, Allah Allah yake kawai ya tashi daga shimfiɗar. To kin ga ina dalili? Bai kamata ba. Irin waɗannan abubuwa ƙananan abubuwa ne, minti nawa zai ɗauka miki gabaki ɗaya cire wannan gashin ko aske shi ko kuma kula da shi? Minti nawa ne? Sannan ɗan sa masa ɗan mai ɗin nan, ɗan turare. Turaren nan ba akwai masu taraka masu arha, ba wai sai dole sai kin je kin wannan ba. Misali ki Ki ringa amfani da su, kina dan goga a wannan guri da sauransu. Dan miskin nan ba shi da tsada, dan wannan da sauransu, wanda abu da koyaushe duk talaucin ki akwai yadda zaki ki iya yin maleji, ki iya kyautata rayuwarki ta aure tsakaninki da mijinki. Domin ita rayuwar aure kuke ganin ta ba wai magana ce sai kana da kuɗi zaka iya kyautata ta ba, wallahi ba haka ba ne ba. Matan manzo sallam da matan sahabbai da da sauransu, kowa ya san irin rayuwar da suka yi. Manzo Allah sallam sai a kwana da kwanaki a gidansa, ko wuta ko abinci ba a samu mu an dora ba, amma bai taba zuwa yayi kuka da matansa akan magana harkar tsafta ba. A haka din yake zama da su, a haka din yake hira da su, a haka din suke zuwa su abubuwa na rayuwar aure. Haka sahabbai. Amma mai suna kula da kawunansa, suna kula da jikunansa da sauransu. Da haka ba magana ce ta maganar wai rashin kuɗi ko talauci ko waye ba da sauransu. Kula ne kawai abin. Duk irin yadda kake, duk irin yadda kake talauci, zaki iya maleji a rayuwa ki yi shi abin da ya kasance zaki zauna lafiya tsab tsab da ke, mijinki yana muradin abubuwanki da sauransu. Da haka abu ne mai matuƙar muhimmanci wannan. Dan kwalli ɗin nan yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara wa mace kyau. In ma baki sani baki sani, yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara wa mace kyau dan saka kwalli ɗin nan. Shi sa yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka hana game da matar da take idda, musamman lokacin da mijinta ya rasu. Iddar matar da miji ya rasu ba an hana ta ta yi kwalliya. A cikin abubuwan da aka hana ta saka akwai kwalli misali. Saboda yana ɗaya cikin abin da ke ƙara wa mace kyau, ƙara fito da ita yake, ƙara fito mata da ido yake. Musamman Allah subhanahu wa ta'ala ya bata idanu irin darajar nan, tana saka sai ka ganta ta zama wata iri ga baki ɗaya. Ka ganta idan ta yi kar irin nan kamar irin idan barewa. To yana ɗaya daga cikin abu mai matuƙar muhimmanci. Amma mata nawa ne a yanzu zaka gani yanzu ma suna ganin ma abu ma kamar wani wayewa ne kin saka kwallin. Kuskure ne wannan. Kwalli yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara wa mace kyau. Da haka ya kamata ya kasance mata su ringa lura da irin waɗannan abubuwa. Yana ɗaya daga cikin abin da yake harkar kwalliya ce. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci kuma shine mai farci. Dama cikin yana ɗaya daga cikin fitra. Fitra ɗin nan abubuwa da suke cikin addini ne, manzo sallam ya zana su. A cikinsa akwai mai taqlimul azafir, cire farci. Amma a yanzu saboda ci bayan da wayewar da muke gani, muna ganin ci gaban da muke irin ci gaban mai haƙar rijiya ne. Sai ka ringa ganin 'yan mata suna barin farce zaƙo zaƙo. Abu za ta miƙo maka tana jin kunya. In tana ganin kimarka da wanda sauransu, lokacin da zaka nemi ta miƙo abu sai ta ringa jin kunya, saboda mai farcen bai kamata ba, yadda kai san 'ya'yan arna. Wannan kuma ba wayewa bace ba, ba shine gayu ba. Abubuwan da muka zana din da makamantansu, wannan ki kiyaye su a gurin a ɗakin mijinki shine gayin, wannan shine wayewar. Amma ki zo ki tara farce, kina tara wa kanki dauɗa, kina tara kanki dauɗa a jiki, amma ki kina ganin cewar mai ado kike yi, wanda wannan shirme ne. Farcen nan zaki je ki ɗebi wannan, zaki je ki tsarki na bayan gida da waye da sauransu, duk fa makale miki zai yi a jiki. Ki zo kuma ki ringa cakuɗa da hannun da sauransu, ki je ki ringa ci, ya kasance najasa ce kike cin kayanki, biki sani, kina ganin cewar ke gayu ne. Tunda in dai kika bar farcen nan zaki je ki tsarki, matuƙar kina yin tsarkin na musulma ce ke, kina yin tsarkin in kin biya buƙatar ki da sauransu ko makamantar irin, zaki je ki ɗebi kaza, to fa dole fa zai makale miki ne a hannu misali. In ya makale miki ne, zaki je ki cakuɗa hannunki, ki shafa kaza, ki shafa kaza, ragowar najasa da kika fitar ne fa a jiki kike ƙara shafe ta a jiki da sauransu. Tunda dai dole me zaki mu'amala da waɗannan hannayen naki. Ƙarshe ya kasance ke da kanki najasar jikinki sai kike maida ta jiki. Kina ganin sa abu ne gayu ne, wayewa ne, holewa ne da makamantansu, baki san kuma cewar mai kazanta ba ne ba. Ci baya ne na mai haƙar rijiya, ba ci ba wai wani wayewa bace kowa da sauransu. Shi sa nake faɗa, ba wayewar da ta kai ka bi addinin musulunci. Tsarin da ya tsara maka ya ce gashi kai kaza, ka yi shi, zaka huta, zaka samu sanyi da nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma duk lokacin da ya kasance ka bar wannan abu, kai kana ganin cewar wani abin da turawa na yamma suka kawo ka tana ganin sa shine wayewa, wallahi tallahi shirme ne. Duk abin da aka ce ga abin da musulunci ya zo maka da shi, sannan ga abin da bature ya kawo maka shi, ba ma haɗi kwata-kwata. Lokacin da ka bi na baturen nan wahala zaka sha wallahi, kuma hanya zaka bi wadda ba za ta bulle maka ba. Amma duk lokacin da ya kasance ka bi abin da Allah subhanahu ta'ala ya ce, ka bi abin da addinin musulunci ya zo da shi, to wallahi zaka bi hanya totar da za ta bulle ka har zuwa ga sa'ada insha Allah.
Da haka yana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ya kamata mata su lura da shi game da haƙƙi ne namiji. Kamar yadda kuma yana ɗaya daga cikin haƙƙoƙi namiji akan matarsa ta kiyaye masa sirri. Ce mun yi dogon bayani akan maganar wasiyar da Ummu Iyas ta yi wa ‘yarta game da wannan. Wannan dama wasiyar ta tattara abubuwa. Akwai abubuwa da yawancinsu haƙoƙi ne namiji ta faɗa, da kuma wasu abubuwan kuma haƙoƙi ne na yanayin zamantakewar gabaki ɗaya wanda ya shafe ta ya shafe shi da makamantansu. To a ciki an faɗi wannan kiyaye masa sirri wajibi ne. Abu na gaba wanda haƙƙin miji ne akan mata shi ne ta lura da damuwarsa. Ta lura da damuwarsa. Shi ma a darasin baya mun yi bayanin irin waɗannan abubuwan da kuma irin yadda gudunmawar da mace take iya bawa mijinta lokacin da ya shiga cikin damuwa ko wani irin takura da makamantansu. Har muka kawo irin kisar uwar mu'minai Khadija radiyallahu ta'ala anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lokacin da ya shiga irin damuwa, lokacin da aka fara saukan masa da wahayi, ya ga sabon abu kuma da yanayin da aka zo masa shi haka ya tsorata da makamantansu, ya da gida. Ita ce ta kasance ta kwantar masa da hankali, ta nutsar da shi, ta nuna masa cewar wannan ba wani abu ba ne ba, bi iznillahi Allah subhanahu ta'ala ba zai me ba, ba zai tozarta shi ba kuma ba zai wulaƙanta shi ba, saboda me abubuwa da ya kasance yana yi na kyautatawa da kuma bin Allah subhanahu wa ta'ala. Kin ga a nan gurin mai haƙƙin mace ne lokacin da duk mijinta ya kasance yana cikin damuwa, ta taya shi wannan abu kuma ta yi ƙoƙarin ganin yaya za ta yi ta iya taimaka masa gurin me, gurin ta fitar da shi daga cikin wannan damuwar. Amma da yawa daga cikin mataye a yanzu zaki ga ba sa lura da irin waɗannan abubuwa. Lokacin da mijinsa yake cikin damuwa, damuwarsa kawai damuwarsa ce shi ita, shi wannan damuwar ta shafa kawai, amma ita ba ruwanta. Yana cikin wannan damuwar za ta bar shi a ɗaki shi shi kaɗai, me zai yi, me zai yi, me zai yi kansa. Ita ta sauko gurin 'ya'yanta ko makamantansa kawai da zauna da ragowar matan gida ko yara gida ko makota, kawai ana hira, ana shewa, ana abubuwa. Shi ko mijinta yana can yana can yana fama da tunane-tunane da abubuwa da suke takura masa, suke damunsa a rai. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Haƙƙin mijinki ne ki lura da yadda za ki lura da abincinsa da shansa, ki lura da damuwarsa da farin cikinsa da ya shiga. Duk kan wasu abubuwa na irin waɗannan abubuwan wajibinki ne, wajibinsa ne akan ki ga cewar kin kula masa da waɗannan abubuwan. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci shine mai kula da tarbiyyar yara. Haƙƙinki ne, haƙƙin mijinki ne a kanki, haƙƙin miji ne a kanki ki kula masa da tarbiyyar 'ya'yansa. Tarbiyyar 'ya'ya a nan gurin akwai juz'i, akwai yanki mai girma wanda mace ita take lura da su. Mijin nan zai fita nemo abinci, zai fita nemo abubuwan da za da su ne zai zo ya taimaka muku gurin ci da ciyarwa da tufatarwa na naki da na yara da sauransu. To akwai abubuwa da ya kamata a ce wajibi ne ke ki lura da su. Lallai ki lura da yanayin su, yanayin ladabin su, yanayin yadda suke cin abinci. Manzo Allah sallallahu ya koya wa mana ladubba kala kala na yara yadda ake musu wannan. Ya koya wa yaro yadda kar ya je ya ringa cin gaban wani, ya ringa cin gabansa. In zai fara cin abincin nan ya fara da sunan Allah. In zai shiga ban ɗaki kar ya shiga haka nan, ki koya masa addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Kuma ki koya masa ya shiga da kafar hagu, ya tashi fito, ya shiga da kafar hagu, ya tashi fitowa ya fito da kafar dama, ya ce gufranak, makamantan irin waɗannan abubuwan. Sannan lokacin da ya kasance yana zaune ya kiyaye bakinsa, kar ya ringa maganganun banza. Ki koya masa koyaushe yake zaune ki ringa laƙana masa alƙur'ani, ki ringa koya masa wasu aya ɗaya ce, aya biyu da makamantan irin waɗannan abubuwan, maganganu masu daɗi, irin waɗannan abubuwan nau'i ne na tarbiyya, wanda a lokacin nan shi mai gida yana can yana nemo abinci, ke kuma a nan gida kina nan zaune da yara, ai amfanin ki kenan. Bayan kin shayar da su, ya kasance kuma waɗannan abubuwa na ladubba na tarbiyya da makamantansu wajibinki ne, haƙƙi ne naki, haƙƙi ne namiji da yake kanki ki lura masa da ƴaƴan. Ƴaƴan nan sawa'un ke kika haife su ko kuma na wasu ne, na wasu matan ne, ƴaƴa duk ƴaƴa ne, matuƙar mijinki ne to ƴaƴansa ƴaƴanku ne gabaki ɗaya. Da haka wannan shi ma haƙƙi ne. Haƙƙi na gaba shine mai lokacin da zaki azumi na nafila, bai halatta ki wannan azumin ba sai kin tambaye shi, sai ya baki izini. Domin me?
Kar ki ga cewa ai ibada ce zaki yi wa Allah subhanahu wataala ibada, haka ne to, amma kuma Allah ne ya bashi wannan haƙƙin. Musamman azumi ne na nafila. Azumi na nafila bai halatta mace ta yi shi ba matuƙar mijinta yana nan yana gari, dole sai ta nemi izininsa, haƙƙinsa ne wannan. Saboda me? A kowane lokaci zai iya sha'awar ke dawo gida, a kowane lokaci zai iya zuwa ya nemi ya biya buƙatarsa da ke. Lokacin in ya zo kika ce masa kina azumi, dole zai shiga cikin damuwa, zai shiga cikin damuwa. Kuma yana ɗaya daga cikin damuwa mai tsanani damuwar da miji yake lokacin da ya zo zai kusanci iyalinsa bai samu dama ba. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake gaya mana cewar duk matar da mijinta ya zo ya neme ta, ta ƙi ta bashi haɗin kai, ta ƙi ta yadda, to za ta kwana mala'iku suna tsine mata. Ki duba ki gani mala'iku, ki duba darajar su. Allah yana gaya mana la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Ubangiji duk abin da Allah ya ce musu yi wannan. Kin ga me kenan? Abu ne wannan wasu siffofi ne da yake nuna cewa duk abin da waɗannan suka yi addu'a suka ce amin a kansa ko suka yi shi, Allah subhanahu ta'ala yana karɓa. Saboda me? Ba su da wasu zunuban da ya kasance za su hana a karɓa addu'a su ko makamantansu. Mutane ne masu abu, halitta ce masu tsarki, halitta ce masu tsarki. Don haka kwana za su yi suna tsine miki. Ki duba girman wannan lamari, ki duba girmansa. To don haka zai iya yiwuwa ya kasance zai zo miki yana buƙatar ki, in kika ce masa kina azumi ɗin nan ba yadda zai, dole haƙura zai. To wannan damuwar da zai shiga da ya rasa inda zai saka kansa da makamantansu, ita shari'a ta kalla ta hana, ta ce to bai kamata mace matuƙar mijinta yana nan ba ta yi azumin nafila sai da izininsa. In ta sanar da shi shikenan, ya bata izini to shikenan. Lokacin da ya wannan kuma shi zai san cewa tunda shi ya ba da izini to ko ma menene zai iya jurewa ne wa ƙarshe ma ba zai wayoyo gidan ba gaba ɗaya, domin ya san cewar matarsa tana azumi kuma ta sanar da shi, shi ya bata izini ta yi. Amma a nan gurin banda azumin farilla, azumin farilla Ramadan wannan haƙƙi ne na Allah, haƙƙin Allah ne kuma dole a gabatar da shi, ba maganar ta nemi izininsa kowa da sauransu, tunda shi ma karan kansa yana yin azumi. A nan gurin magana da ake azumi wanda ya kasance na nafila ne, cewar kuma yana nan gurin zai kinga in baya nan shikenan, ba larurar dama abin da aka saka abin saboda shi ta kau, kar ya zo ya buƙace ta da rana ko da safe ko da gefen yamma ko makamantansu, tunda ita sha'awa a koyaushe takan iya bujurowa ɗa namiji misali. Wannan kenan. Haƙƙi na gaba nashi da yake kanta shine lalle ne ta girmama iyayensa da kuma na kusa da shi, yan uwansa kenan. Wannan wajibi ne, wajibi ne wannan. Bai kamata ya kasance ta tauye akan irin haƙoƙi irin waɗannan ba. Haƙƙinsa ne ta girmama iyayensa, ta girmama 'yan uwansa, ta yi duk abin da ya kasance za ta yi gurin ta gace cewar ta gamsar da 'yan uwansa da iyayensa. Ya kamata ki fahimci ya ke mace mai girma, iyayen miji da 'yan uwansa ba abokan rigimar ki ba ne ba ko kuma abokan gabanki. Mu ne yanayin mu'amalar taki ce ko yanayin mu'amalar tamu gabaki ɗaya ta ma'aurata ita ce take mai da abin ya zama wani iri, a dinga ganin su cewar zama ne na gaba ko zama ne na kiyayya ko makamantar irin waɗannan abubuwa, ko kuma kiran ganin cewar 'yan uwansa maza ko mata ba sa so miki alkhairi, suna miki hasada, suna miki bakin ciki da makamantar irin waɗannan abubuwa. Amma duk lokacin da ya kasance kina kyautata mu'amalar su, shi mijin kina kyautata masa, su kina girmama iyayensa. Darasi na baya mun yi bayanin irin kashe-kashen nau'o'in uwar miji sun kai wajen guda 5 zuwa 6. Duk mun yi bayanin yaya suke, ya ɗabi'unsu yake, kuma ya kamata a yi amfani ki iya zama da su daidai gwargwado. An ɗan yi fashin baki akan wannan. To ya kasance kin san irin waɗannan, kin san koyaya take, sai ki mu'amala da ita a haka. Wata kuma za ki gani ba uwar bace take da matsala, uban nashi ne yake da matsala. So shi ma uban ba zai wuce irin waɗancan ɗin ba waɗanda aka yi bayani a baya. Shi ma sai ki ga waɗancan yadda aka yi bayani na yanayin uwar haka za ki wannan da shi. Musamman kuma wanda ma ba shi da matsala a cikin wannan lamarin harka abin da shafi harkar iyaye, uba. Uban miji yayin za ki je ki gaishe shi, ki bashi girmansa, shikenan ki tashi ki tafiya ki, ba ruwansa da matsala. Shi matsalarsa tana da sauƙi matuƙa akan uwar miji dama misali.
To da uwar da uban ya kasance ki ringa jin su kamar mahaifanki ne, ki ringa ji kamar babanki ce, babanki ne. Da haka ki girmama su, ki musu wannan da sauransu, ki haƙurin kuma duk wani abu da zai fito daga gare su na wanda za ki gansu cewar kamar ba a miki ba daidai ba ko waye da sauransu. Ba haka ba ne ba. Ki haƙurin jure wannan abu kamar yadda za ki haƙurin a iyayenki su yi miki wani abin da kike ganin cewar ba daidai ba ne ba. Misali, za ki haƙuri, ba za ki zo ki musu fushi ba, ko ki gaya musu maganganu, ko ki zage su, ko ki zumburi baki, ko makamantar irin wannan abubuwa. To kamar yadda ba za ki yi iyayenki haka ba, shi ma ki ƙoƙari ki daure kar ki wa iyayensa. Ya kasance alaƙar ki da ke da su girmamawa ce, haka ƴan uwansa su ma. To da wannan ne sai ki ga cewar kun yi zaman lafiya ba tare da wani abu ya zo ya shiga na wannan ba. Sannan haƙƙin miji ne akan matarsa, kar ki nemi ya sake ki. Harkar saki yana hannun miji ne, ba haƙƙinki ba ne ba ki nemi saki. Haƙƙinsa ne shi in ya ga cewar akwai takura ko akwai wata larura da za ta jawo zaman ba zai iya ci gaba ba, ya sake ki. Amma ke ki je ki nema haramun ne, haramun ne kwata-kwata, in dai ba da wani sababi na shari'a ba. Sababi na shari'a, misali kuna zaune zaman zaman ku da sauransu, ya yi ridda ya ba musu, ya ma yana yi ridda ma gabaki ɗaya kai tsaye ma ba ma maganar wannan, ba ma auren dama, shikenan. Ko dai wani sababi na wannan wanda ya kasance zai iya cutarwa, ba zai iya kwata-kwata, ba zai taɓa iya biya miki buƙata ba ta harkar aure. Kina da tsananin sha'awa da buƙata, shi kuma baya iya kwanciya da ke gabaki ɗaya, sai kun shekara ba ke ba shi. Kika ji tsoron cewar zaki fada cikin masifa da sauransu. To a nan gurin kina da damar da zaki nemi ku rabu. Saboda me? Kar ki je ki fada cikin wannan da sauransu, zaki ci gaba da zama ne cikin takura da wannan da sauransu. To in dai ba irin waɗannan dalilan ba na shari'a, wanda shari'a ce ta baki damar ki iya wannan ɗinsu, haramun ne ki je ki wannan, kuma ba haƙƙin ki ba ne ba. Haƙƙinsa a kai ki shine mai ki zauna tare da shi, ku tabbata, ku ci gaba da gudanar da rayuwarku yadda ya kamata. Kamar kuma yadda abu na kusa da ƙarshe, ko kuma in ce na ƙarshe, lalle ne haƙƙinsa ne ki ɗauke kai akan dukkan wani ma'ana wani ɗan kuskure da zai fito daga gare shi. Sau da yawa daga cikin mata za gani ba sa iya ɗaukan, ba sa iya haƙuri akan abin da namiji zai musu, ba sa iya haƙuri. Ɗan abu kaɗan bai kai yaka ba sai ya zama wannan, ai ta masifa, ai ta bala'i, ai ta hayaniya, ai ta waye da sauransu. Sai ganin ya mata wannan. Akwai haƙƙi na girmamawa a tsakaninku, kamar yadda aka yi bayani a darasin baya. Akwai haƙƙi na ki iya ɗaukan dukkan wani abu na kuskure da zai fito daga gaban shi. Ki lura cewa ɗan adam ne shi, ba mutum ba ne masumi. Ɗan adam ne, yana iya kuskure, yana iya yin daidai. Daidansa irin harkar rayuwa, tunda yana son ki, yana ƙaunaki, daidansa shine zai fi yawa. To ya kamata ya kasance ki kula masa da wannan haƙƙin, ki ringa masa uzuri. Haƙƙin yi masa uzuri wajibi ne. Ki ringa masa uzuri akan abubuwa, kar ki ringa ganin cewa yana miki abubuwa ne domin kawai ya more, domin ya ji daɗi, yana takura miki, yana miki waye da sauransu. In yi miki kuskure, ki ɗauki haƙuri, ki masa afuwa. Allah subhanahu ta'ala yana son mutane masu yin afuwa, masu yin yafiya. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. Wannan a taƙaice su ne abubuwan da suka yi haƙoƙin miji da suke kan mata. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, ya kuma yi mana gamdakatar, ya sa kuma mu ji, mu bi, mu amfana, domin gidajen mu su kasance gidaje da suke cike da sa'ada da jin daɗi. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. Sai kuma fitowa ta gaba insha Allah za mu dora akan abin da ya shafi haƙƙi na mace akan mijinta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusan ginshiki